Na kika je? To na je gidan biredi. Mai gidan biredi baya nan, ya ce an ce musu gobe in koma.
Umma, gobe goben nan. Gaskiya Umma maki bari sai jibi, ba ma so ki sha wahala.
Aikin da yake wahala ake neman sa da ƙyar. Na je na samu an ce na koma gobe. Ai a bari ya huce shi yake kawo rabon wani. To ba zan bari gobe, gobe zan kuma ba zan bari jibi ba.
Kai mama, wallahi ni ban so ki sha wahala.
To yanzu a cikin me muke? Ba cikin wahalar muke ba?
Allah zai kawo mafita.
To shi ne mutum Allah ya kawo.
Salamu alaikum.
Sun Alhaji.
Hajiya.
Me na gajiya.
Ina gajiya.
Ya jama'a.
Alhamdulillah.
Madalla.
Ya yara.
Lafiya lau ne.
Allah ya ci dai lafiya.
Eh to lafiya ba lafiya ba. Dama Alhaji jiya ne na zo aka ce baka nan. Na zo da ina neman taimako kamar da Allah ya taimaka. Ya rufa maka asiri, ka rufa min asiri. Ɗan wajena ne ba shi da aikin da zai yi, shine na zo ka taimaka a ɗauke shi a gidan biredi na ɗan raɓa shi ya samu aikin yi.
To za mu yi, amma kin san matsalar yaran nan matasa na yanzu. Akasarin su sun fi son su ci bilis. Maimakon su yi wahala su samu, to a'a, sai dai kawai su zauna su samu na bagas.
Zai yi insha Allah, zai yi da kwazonsa da kokarinsa. Mahaifinsa ya rasu, sai ni da kannansa shi yake taimaka mana da.
A'a, sai kin yi kuka ba, ba sai kin yi kuka ba. Saurara, mu wannan ma'aikata tamu ta wannan gidan burodi gida ne na alfarma kuma na taimakawa. Yanzu nan mun ɗauki ma'aikata sun kai wajen 500 ko 1000. Wanda ya zama ce duk irin yara ne irin wanda ya zama cewar 'ya'yan marayu ne, iyayensu sun mutu, wasu kuma iyayen suna da ran, amma saboda halin rayuwa da ake ciki yanzu suke ɗan zuwa su ɗan nemi abin da zai zama cewa su je su taimaka iyayen mahaifinsu. Kin gane ko? Shi kenan, ki zo da shi gobe.
To shi kenan, godiya nake Alhaji, Allah saka da alkhairi, Allah ƙara arziki.
Idan kin fita, ki ce da shi masinja, iji ni, ya je wajen manaja, ya baki 10,000.
Eh Alhaji, na gode, Allah saka da alkhairi, Allah ƙara arziki, Allah ƙara buɗi. Na gode Alhaji, na gode Alhaji.
A'a, a'a, ki daina kuka, madalla, ba komai. Ai amfanin abin kenan, in Allah ya maka dukiya, ka kyautata wa fakiri da mai shi da mara shi, ka taimaka musu. Kuma mu muna sha'awar mu ga cewa matasan sun miƙe sun
Sannu ko?
Yawa, sannu, kin fito?
Eh, da mu kai nake ta dubawa a cikin makon ganka ba shi kana nan waje.
Ina nan waje wallahi.
Sannu. Eh, Alhaji ne yace ka haɗa ni da manaja zai ba ni kuɗi.
Wannan in haɗa ki da manaja, manaja zai baki kuɗi?
Eh.
Ba wani manaja da zan haɗa ki, in za ki ware ki ware.
Haba ban Allah kaka zama mai wuta.
Ba dai na haɗa ki da mai gida ba, kun gama abin da za ku?
Kuma shi ce ka bani dubu ka sa a ban 10,000.
Na ce ba zan kai ki wajen manajan ba, ki ware.
Allah ka taimaka. Wallahi na sa rai.
Kin ga, dan Allah ki ware. Ina haɗa ki da Allah da Annabi ki ware.
Ka taimaka min.
Na ce ba zan haɗa ki ba. Ba za ki ware ba ne?
Shi wannan da hanyar.
Kawai shi kenan, ba dan ma Allah ya sa mai gidan yana da san jama'a yana da taimako ba.
Yaya, Allah ya sa Umma zai ta dace.
Amin.
Wallahi ni yaya addu'a na kullum Allah ya sa Umma ta dace, kai baka huta ba, ita ba ta huta ba, mu ba mu huta ba.
Ni kin san me nake? Yaya, ka san mene? So nake a dace ka sa ni a makaranta.
Yi haƙuri, insha Allah. Insha Allah za a Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Albishirinka Alhaji.
Na samu ki ɗan sake a ɗaki mu da
Akwai gishiri? Samun da magi ne karɓa gidan Alhaji Tajo. An samu aiki. Alhamdulillah. Yawwa, ka riƙe amana kuma ka je aikin nan.
Insha Allah.
Mahaifiya, kin mini komai a rayuwa ba zan ya da ke ba. A rayuwa ta ke faɗi tashi, farin ciki na ke ce silar shi, na yi miki so wanda.
Hajin nan mako. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Kun yi sa'a. Dan yanzu nan ina ƙoƙarin zan ɗan je banki. Ƙwarai kuwa. Lafiya dai ko?
Alhaji, ni ce wacce na zo na kawo maka magana ɗana.
Ok, haka ne fa. Shi ne wannan? To, kai ne samari?
Ni ne Alhaji.
Yaya gidan?
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Ai, ina jin ka yi karatu ko? Na zamani. Ah, yaro.
Na'am.
Zan ɗauke ka aiki.
Shikenan, alhamdulillah.
Amma sharaɗi na shine ba cuta ba cutarwa.
To.
Saboda riƙon amana shine ya sa fiyayyen halitta ya zamanto cewa ake cewa ba mai riƙe amana, kafiri ma ya yi ta'amala da shi saboda amanarsa.
Gaskiya ne.
Da kuma gaskiyarsa. Wannan shine sharaɗina. Ga mahaifiyarka nan da ta kawo ka, kin ji sharaɗina.
Ka ji abin da aka gaya ma ko?
Na ji, Umma.
Kuma dama na ɗora ka akan wannan layin ka zama mai gaskiya da amana.
Insha Allah.
Ka ji abin da Alhaji ya gaya ma. Dan Allah kar ka bani kunya, kar ka bani kunya.
Insha Allah,
Alhaji, na gode, na gode.
Yanzu ma na ɗauke ka a matsayin aiki a wannan gidan biredi nawa.
Shikenan,
Yanzu ma zan kai shi cikin kamfani na in ba shi aikin da zai so mai.
Mun gode.
Madalla, Madalla.
Allah saka. Allah saka.
Shikenan.
Na gode, Alhaji.
Sai ka je ka kama aiki.
Allah saka Allah ƙara arziki. Allah ƙara buɗi.
Ka je ka kama aiki. Ba
Na gode.
To, Umma, ni ina da Sai na dawo ta.
Albarka. Sai ka dawo.
Yi miki so wanda ba irin shi, mahaifiya, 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 ba zan bar ki ba. Damuwa ta ba ki santa, kin kula min da tarbiyata. Farin ciki ki na je makaranta, Allah ya ban.
Wai ya aka yi haka abin ya faru?
Ta dawo daga wajenka, shine ta faɗi aka kawo mana ita gida.
Subhanallah.
Yanzu ma muka mata wanka.
Umma, sannu.
Yaya, sai da likita ya zo ya duba ta kuma ya ce jininta ya hau sosai, sai an dinga kula da ita. Wa'innan ma ga magungunan da ya rubuta.
To, subhanallah. Sannu Umma. To, ba wani abu, idan aka yi min albashi sai na siya.
Ya ce kada a yi wasa da su a
Faranta miki a nan gaba.
Haba, haba. Sai yau kimanin wata 3 mahaifiyar mu kwance ba ta da lafiya. Albashi na duk ya tafi. Wallahi ni na gaji.
Haba yaya Umar, wani irin ka gaji? Yanzu umman kake cewa ka gaji? Tab ijam.
Yanzu umman kake cewa ka gaji da bauta mata? Lallai yaya Umar, wallahi ka bani kunya, wallahi ka bani mamaki. Tab ijam.
Kunga, kuma shiru. Wallahi na gaji. Don haka ni ba zan iya ba.
Manaja, manaja. An kwana lafiya ko? Abubuwan ne daidai. Na shiga gida ban same ka ba.
Haba, kai ma ka sa wani lokaci yau za ka same ni.
Ko? Gaskiya ne ba zama. Ka gane ba? Manaja, manaja. Wallahi wata yar damuwa ne ko manaja kuɗin shigo min ko wallahi.
Eh, ina jin.
Kuma na ga anguwan nan ba mai iya mun idan ba kai ba. Saboda na san ka fa akwai sake hannu fa. Manaja, manaja. Ka gane? Wallahi wata yar 5,000 ne da take so ka ɗan sake mu.
Gaskiya ne, wannan ai ba abin damuwa ba.
Ai tun ɗazun ka ne. Ai na san cewa shi ba ma kai ta wannan ne 5,000 kake magana, na san in 100,000 ne ma ko sun sama na zai iya ma.
Kai in banda kai a anguwan nan waye zai mana irin wannan?
Ai mutum ai sha kundum kenan, in dai ka zo gurin sa duk wata matsalar ka insha Allah za ka gama da ita abin nan. Kuma wallahi ina da wani problem na 50,000.
Manaja, manaja.
Ka gane, amma na san cewa tsakani da kai ba matsala, na san cewa kai mai yi ne tunda an mana a baya kuma yanzu mun san ma za a yi ƙare mana.
Ba wani abu, ba wani abu. Kar ka damu.
Wallahi manaja.
Ka gan shi ta babban waya.
Eh kai, manaja ai ya faso gari.
Manaja, manaja. Gaskiya ne.
Yake ba 'yan mata ma ba ai.
Jiya ɗazun nan wata mutum ne shi kasa abin da ya bata.
A'a, Allah kai.
10,000 fa. Manaja ai me yi ne.
Manaja ba wasa fa, akwai uwar kuɗi ke gaya ma akwai citta.
Manaja, manaja.
Manaja, manaja.
'Yan mata adon gari.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Barka da zuwa.
Yawwa.
Ya gida, ya hanya?
Wallahi alhamdulillah. Kin ga sai yanzu?
Wallahi ya na iya.
Ina kin sai yanayin aikin namu sai a hankali. Wallahi tun jiya na so na zo kuma sai aiki ya hana ni zuwa sai yanzu.
Gaskiya ne.
So ya aka yi?
Ai tun da na ga zuwanka na san da labari, don haka ya labari ba ni na sha, don haka ba ni na sha.
Gaskiya ne. Kuma kin san irin son da nake miki. Ba abin da za ki tambaye ni ba miki shi ba.
Haka ne. Hakan za a yi?
So ai wannan ai duk sauƙi ne, ke kin san ai ba wasa.
In na san mai sauƙi na, amma an fara jin su a hannuna, ka san idan na ji su ba matsala.
Idan muka je idan muka je can kawai ki gani.
Ka san halin ku fa maza. Kar fa a samu akasi.
In na faɗa miki
Ka san mene? Wallahi ina son namiji mai cika alƙawari. Duk abin da na ce in dai ne mun ni ma to zan iya masa komai. Duk wani abu da yake so.
gaskiya ne.
Ka san yanzu me nake son kai mun?
A'a.
Wayar da ka ce za ka canja mun nake son ka bani. Ga ankon da za mu, ga kayan kwalliya na sun ƙare. Ga shi kuma kamata budurwa a ce wai ina zama babu kuɗi a hannuna saboda ka san matsalar kuɗi. Ita ko da yaushe zuwa take ba ta sallama.
So kin gane duk abin da kike so zan miki shi saboda irin son da kike min.
Da gaske?
Ƙwarai kuwa, saboda a rayuwa duk wanda ya ce yana son ka, duk buƙatuna idan na kawo maki kike na'am da su. To don haka ni ma ba zan yi ƙyashin ne maki abin da kike so ba, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Duk abin da kike so wallahi zan maki shi.
Allah ya baka ikon cika alƙawari.
Amin.
Allah ya bar min kai.
Amin amin. Na gode. Kin ga yanzu mun kusa kaiwa inda za mu sauka.
Kin gane ba? Yanzu wannan wanda za mu kawo shi ne manaja a gidan biredi. Yana tashin kuɗi. Amma in dai akan mace ne babu abin da ba zai yi. Ko ya tunani?
Gaskiya ne, kina ji fa, idan ma za mu kawo miki shi in dai akan mace ne ba abin da ba zai iya ba. Kin gane, shi dama shi da aka ce miki yana ɗaya yake tashin kuɗi yana cin mage in dai akan mace ne kuma ba abin da ba zai iya ba. Saboda haka yanzu za ki kwantar da hankalin ki, za mu kawo miki shi, ke ki ƙaru mu mu ƙaru, kin gane, za mu dinga fasantar ne kin gane, duk lokacin da muka kawo miki shi kika tadda kuɗi a hannunsa za mu zagayo ma mu karɓi namu. Kin gane, ki kwantar da hankali ki ci arziki mu ma mu ci, ke ki ƙaru mu mu ƙaru. Abin da
In dai wannan ne, kar ka damu.
to ba matsala.
Kawo shi na san yadda zan yi.
To shi kenan, sai mun zo.
Ba sai kin gan
Sai kin gan mu.
Lokaci ɗaya. Sai dai kin yi gaskiya ne. Ba ka lafiya da sosai. To, wake na wanke. Baki da waya, kamar ke babbar yarinya. Kamar ke babbar yarinya a ce baki da waya. So yanzu wace iri kike so a siya miki? Wace irin waya kike so a siya miki? Ke? Ai ba wani abu ne, kai maki ne ko? Ba wani abu. Sana sai me kuma?
Kai kamata in wasa da zuwa mana kai da kai tattaki tun daga gidan ku zo ƙofar gidanmu.
Wallahi kin zama ko da ba sai dai na faɗa ba.
Kai in ban da abanka?
So, kwana biyu na kira wayan ki na ji busy. Lafiya?
Allah an sace wayoyi a gurin bikin da
Ba komai, wannan duk mai sauƙi ne. Kin san irin son da nake miki, ina ƙaunar ki ƙwarai da aniya. Saboda idan ban gan ki ba ko ban ji muryar ki ba, hankali na baya kwanciya. Ba na jin daɗi.
Don ban da abinka ai gwara kai. Kai ka san inda nake, za ka iya zuwa kowane lokaci. Ni fa kwana biyu daban da waya ka ga shiru na rasa ta yadda za in samu labarin ka. Gwara kai ka zo ni to ina ta ina an fara neman ka.
Da wannan duk mai sauƙi ba komai. Kin gane? Yanzu maganar waya zan siya miki.
Allah?
Ba ki da matsala Allah. Kuma abin da nake so da ke, ba ki da wani shamaki zan miki. Kin gane?
Ya ne na
Abin da nake so da ke, ci gaba da addu'a. Kin gane? Allah bar danƙon soyayya. Kin gane? Yawwa. Yanzu me matsalar ki?
Sai na rashin kuɗi.
Wannan ai duk mai sauƙi ne, ba ki da matsala komai.
Allah?
Allah kuwa. Ke sun sani.
Allah? Kai amma na gode.
Allah kina ban dariya.
Allah ya bar mu kai.
Shikenan ba komai. Yanzu zan tafi zuwa gobe kuma sai wayar da yamma sai na kawo.
Wayoyin na nan ba a sace ba. Sai na ta kaka wannan ma ita ce sai in tafi ka in gama da kai kaf wallahi.
Da zan faranta miki a nan gaba.